Wato a dogon bincike da na yi da dogon nazari da kuma mu'amala da 'yan uwana talaka Nijar da na yi, na gano cewa ya kamata mai girma General Abdulrahman Tchiani, baban 'yan Nijar, da shi da makarraban shi, idan suka ƙare shekara 5 kan karagar mulki, su ƙara yin wata 5 domin gyaran Nijar. Saboda a iya nazari na da kuma mu'amalata da matasan Nijar talakawa, a ƙwaƙwalwarmu bai kamata a bari ɗan siyasa ya mulke mu ba. Musamman wasu 'yan siyasa wanda muka ga mu'amalarsu da talaka, wanda sun ɗauki talakan Nijar a matsayin wata ashana, ka kyarta wutarka ta kama ka yadda iccen, haka suka ɗauki talakan Nijar. Idan kai yawo ƙasashen Afirka da dama, na yawo, kafin zawar wa'innan sojoji namu, kafin zawar Tchiani kan karagar mulki, wallahi in ka ce kai ɗan Nijar ne, ana kilasen ka ɗan Najeriya aka ɗauke ka, saboda ƙasan ma ba a san ƙimarta ba. Amma yanzu zawar Abdurrahman Tchiani, Amurkawa sun zo sun sara mushi, sun sara ma ɗan Nijar. Turawa sun zo sun sara, Larabawa sun zo sun sara, Canawa sun zo sun sara. Kowa yana tsoro saboda Nijar tana da shugaba nagartacce. Ɗan Nijar ma yanzu baka walakanta shi kamar irin na da a duniya. Saboda mi? Tsarin Abdurrahman Tchiani shine a gina al'umma, shine refondation. Mutane da dama suna maganganu da dama, talaka Tchiani bai ce komi ba, wai ana tsadar rayuwa. Abun ba wai bai damun shi ba ne, abun yana nan cikin zuciyar shi. Me Tchiani ya san matsalar Nijar shine fonden 'yan ƙasa. A tsakanin 'yan ƙasa musan musu wane ne, en tant que un être humain, ka san da cewa wannan ɗan Nijar ne, ɗan uwanka ne. Ba wai magana ake na kai Kirista ne, ni musulmi ne, kaza. No, no. Mu fara sanin mu su wane ne. Ƙasar tamu ya take, ya ne kiman mu take, ya ne mutuncin mu yake a tsakanin mu. Mu dunkule mu zama uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan shine tsarin mai girma General Abdulrahman Tchiani. Isa Musa Abakale. Bonsoir à tous mes chers frères et sœurs nigériens. Al'ummar Niger, ina yi muku fatan alkhairi, maza da mata. Duk inda kuke ciki da waje, muna kiran ku da ku zo ku yi mu'amala da kamfanin Amana Transfer d'Argent. Kamfani ne masu mutunta al'umma, kamfani ne mai sauƙi wanda ya san darajar ɗan adam. Kamar yadda kuke gani, muna saye da riga irin tasu, ba mu yi aikin komi ba, ban san su ba, kai tsaye suka yi kira na, suka mini cadeau, suka bani riga, suka bani abubuwa. Wannan abun farin ciki ne. Ina kiran 'yan Nijar, ku zo ku rungumi kamfanin Amana Transfer d'Argent, ku yi mu'amala da su, suna da sauƙi. Kuma duk wanda bai da application Amana ta a cikin salular shi, ina kiran shi ya je inda adda ko shago na Amana Transfer d'Argent, ya ba da salular shi a buɗe mushi application Amana ta na ture-turen kuɗi da sauƙi a Bliss, kuma ba tare da ɓata lokaci na réseau ba. Sunana Isa Musa Abakale. Ina godiya ga jejen Amana Transfer d'Argent. Allah ya tsare ku, Allah ya kiyaye ku, Allah ya haɗa kan muri guda 'yan Nijar gaba ɗaya.
Yana cikin waɗanda su da wani general na Chadi sun yi watanni cikin Najeriya. Wuri ma da sun ka karɓo ga hannun 'yan ta'adda, sun ka ce ma sojan Najeriya ku zo ku zamna, kiya sun kai. Damasak sun kai wata guda suna jiran sojan Najeriya su zo su amci Damasak.
Bayan sun kore 'yan ta'adda.
Bayan sun kore 'yan ta'adda. Tun Damasak sai da sun ka bullo har Malam Fatori. Kilo wajen 100 da wani abu. Sojan Najeriya ba su zo ba. To mu mun kai gudunmawa wannan lokaci. Abin ya samu ya kwanta.
Duk duniya, duk duniya akwai ɗan hassada irin Rarara? Wallahi duk duniya ban ga ɗan hassada, ɗan baƙin ciki wallahi irin Rarara ba. Jama'a, mu yi wa kanmu adalci. Kun dai ji maganar da wannan shugaban ƙasar Nijar ɗin yake faɗa, Abdurrahman Tchiani. Abdurrahman Tchiani shugaban ƙasa ne na Nijar wanda ta'addanci da kuma irin rashin zaman lafiya da yake faruwa a Najeriya baya jin daɗinsa.
Haka yake tura sojojin Nijar suke zuwa suna yaƙan 'yan ta'adda a Najeriya, wanda har ta kai ga ya samu labari cewa akwai wani ɓangare a jihar Borno wajajen Damasak da su Baga, abu kaza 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 zai faru. Ya fito ya yi magana. Da ya fito ya yi magana, 'yan Najeriya, gwamnatin Najeriya ta yi maganganu a kai, ta ce kaza, ta ce wa ya mutu wa ya tashi. Ya yi iya ƙoƙarinsa. Abin nan da yake magana ya zo ya faru, wanda har gwamnan Borno, Professor Babagana Umara Zulum, ya fito shi ma ya yi magana, wannan ministan ya karyata shi. Abin ya zo ya faru, aka yi ta kashe sojoji da al'umma da kaza, ga suna abubuwa da yawa sun faru. Wannan bawan Allah shugaban ƙasa ne fa, amma wannan maroƙi ko na ce mawaƙi Rarara, saboda rashin kunya haka ya fito ya dinga zagin mutumin nan, ya dinga zagin mutumin nan. Kai ƙarshe har wai cewa yake wai ya bashi kwanaki kaza wai ya sauka akan mulkin shugaban ƙasar Nijar, idan ba haka ba ya dinga yin waƙoƙi yana cin mutuncinsa yana zagin sa. To dan Allah jama'a, idan ba hasada ba, ratar da take tsakanin Cani da Rarara dan Allah bai kai sama da ƙasa ba? Ko ta wace fuska ba su haɗa ko kai ba su haɗa kafaɗa ko ta ina ba. Ya girme shi, ya fi ƙarfinsa, shugaban ƙasa ne fa na Nijar ba. Amma ka fito kana yana ya fito yana irin wa'annan rashin kunya wanda 'yan Nijar ba su tanka mar ba, 'yan Nijar ba su ce komai ba, ba don komai ba, ba wai fa tsoro ko kuma a'a kara ba fa, kawai suna duba alakarsa da Najeriya. Billahi lazi, ba dan suna duba kyakkyawar alakarsa da Najeriya ba, da sun daɗe da ɗaure Rarara. Ba don komai ba, ai akwai kotun duniya ai ko. Wallahi wani shugaban ƙasan yayi wa wannan abun, wallahi ba zai kwana lafiya ba, Allah. Amma wai wannan shugaban ƙasan da yake bamu leakage, yake nuna mana cewa mu ankare kaza, wai shi ya fito saboda hasada yake cewa ya sauka. Rarara ɗan Nijar ne? A'a, Rarara ɗan Nijar ne? Menene alakarsa da Nijar? Kun ga raini kenan. 'Yan Nijar, Allah ya muku albarka. Sa'an nan kuma kai Rarara, ƙasar ka Najeriya ma bata samu zaman lafiya ba, kai ka isa ka je ka samarwa wata ƙasa? Kun gane ai, wai a haka fa yaran Rararan kuma suke fitowa. Ni da na fito nake neman haƙƙina, na faɗi abin da yake tsakanina da mutanen nan, wai suke bibiya ta, har kirana suke a waya, suna zagina, suna kaza kaza. Ai duk inda kaga mutum yana zage-zage, to wallahi ba shi da gaskiya ne. Idan kana da gaskiya na me, yaushe zaka tsaya kana zagi? Ni yanzu kamar ni, dan ka kira ni ka zage ni akan Rarara ko akan na fito na faɗi haƙƙina, ko kula ko kallo ka ishe ni, yaushe zan tsaya na tanka ma? Yaro ne ni? Eh, sannan kuma ai ko mutum biyu ne kaga suna faɗa, two fighting, kaga ɗaya ya fiye zage-zage, kai ko kare ne kaga ya fiye haushi, to wannan karen ba mai gaskiya bane. To a haka na ɗauke ku, ku ci gaba da zagi, ku ci gaba da kaza. Kawai ni abin da na sani shine a lokacin da idan Rarara yau, idan yau a duniya muka gama case ɗina da Rarara ya bamu haƙƙinmu, to ku sani fa da ni da ku kuma za mu tsaya fresh a gaban Allah. Wanda a lokacin da za mu tsaya da ku a gaban Allah, Rarara yana ina? Wallahi bai isa zai ƙwace ku ba. Dama shi Malam Bahaushe a koda yaushe dabaran Malam Bahaushe shine na riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum Malam Bahaushe gani yake a duk duniya yafi kowa san Allah, yafi kowa san manzon Allah. Sannan kuma Malam Bahaushe duk duniya yafi kowa tafka zanibai, saboda laifin wani da wani fa ba ruwan Allah fa, ba ruwan manzon Allah fa. Yanzu ni da kuke ta zagi na ɗin nan, ta ina manzon Allah zai ƙwace ku a gurin Allah? Ta ina? To amma a haka kuke fakewa kuna nuna ku masoyan Allah ne, ku masoya manzon Allah ne, in ba munafurci ba. Yanzu gashi nan tun yanzu kun fara kafirta kanku ai. Ga wani nan a garin Guru ya fito ya ce ko Fir'auna suka ce ya zaɓa zai zaɓa. You see? To haka fa buhun shinkafa. Ai ban ga laifin ku ba, komai za ku iya yi, wallahi tallahi komai za ku iya yi. Yanzu wannan da ya fito akan buhun shinkafa yake cewa ko manzan a me yake cewa? Yake cewa ko Fir'auna aka ce suka ce ya zaɓa zai zaɓa. Dan Allah, can you imagine shinkafa 25 kg? To wannan idan aka bashi.